Jam'iyyar APC dai tana ƙalubalantar ɓangarori uku akan zaɓen ƙananan hukumomi da aka shata gudanarwa a ranar 16 ga watan Nuwambar wannan shekara. Ɓangarorin sun haɗa da hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta, wato INEC, da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara, ZASEC, da kuma babban lauyan gwamnati. Jagoran kotun, mai shari'a Salim Olasupo Ibrahim, a yau Alhamis ya saurari hakikanin ƙarar, inda daga bisani lauyoyi suka tafka muhawara, ciki kuwa har da shi kwamishinan shari'a na jiha.
Na farko dai, in case yana kotu ba a sharhi kan shi, ba ka cewa mu za mu ci ko mu za mu faɗi, a'a. Ni na zo na faɗi namu matsayi cewa na farko ba gwamna ba ne ya ba da sanarwa. Shi ga haƙƙi ma yana iya faɗi, amma sanarwa ba ma sanarwa ba ce, notice ne aka mannawa. Kuma ga namu tunani ko kuma ga yadda ma kowa ya sani, duk inda ka je za ka ga an manna. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, mu muna ganin waƙa kotun ba ta ma da hurumi akan case zaɓen local government.
Abdulaziz Sani San, kamar sauran 'yan uwansa masu kariya, ya kuma nemi kotu ta yi watsi da ƙarar.
Ya ce sai 13 ga wata zai yanke hukunci, ba ganin lokaci ya ƙure, saura kwana 3 kenan zaɓen.
A ita wannan 13 ga wata, babu komi. Ai already insha Allah ina ganin su mutanen ZASIEC ɗin dama ai ba zauna za su yi ba, komi nasu zai zama shirye. In an ce ku yi, ku yi, in an ce su tsaya, su tsaya.
Bayan sauraron muhawarori daga kowane ɓangare, jagoran kotu ya keɓe ranar 13 ga watan Nuwamba a matsayin ranar yanke hukunci akan wannan ƙara. A yayin da jama'a ke jiran yanke hukuncin kotun, masu ruwa da tsaki musamman a ɓangaren siyasa na ganin hukuncin na kotu na da matuƙar tasiri ga zaɓen na ƙananan hukumomi. Halliru Muhammad Umar.